Kamar yadda gwamnati ta yi alkawari zuwa ga kwamitin ka na musabaka na jiha domin tallafawa ga Alƙur'ani da kuma addinin Musulunci. Wannan ita ce mota sabuwa wadda muka ba wannan kwamitin naka. Allah ya tsare, Allah ya sa a kashe lafiya.
A lokuta mabambanta dai ne gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya yi wa wasu ƙungiyoyi a jihar nan alkawarin ba su gudunmar motocin aiki don ƙarfafa ayyukansu. Hausawa dai sun ce kyawun alkawari cikawa, kasancewar gwamnan ya hannunta waɗannan motoci ƙirar bas masu ɗaukar mutane 18 sabbi kar ga ƙungiyoyi bakwai a wani ɗan ƙware-ƙwarar biki da ya gudana a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ƙungiyoyin da suka amfana da wannan karamcin dai sun haɗa da ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara da ƙungiyar manyan mata 'yan boko ta jiha wato Hilwa da kuma ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Zamfara ta ƙasa Nuzams, kazalika da kwamitin shirya musabakar Alkur'ani mai girma ta jiha da asusun tallafi na cibiyar kula da lamarin karatu Alkur'ani na ƙasa da ƙasa. Sauran su ne ƙungiyar matan sojoji da majalisar koli kan aiwatar da shari'ar musulunci ta Najeriya. Haka ma gwamnan ya hannunta motocin aiki ga kwamitin sanya ido kan ayyukan gwamnatin jiha da takwaransa na ayyukan majalisun ƙananan hukumomi, kazalika da ma'aikatar kula da lamuran jinƙai ta jihar Zamfara. Gwamna Bello Muhammad ya kuma yi amfani da wannan damar ya cika alkawarin da ya kwanakin baya na ba da kyautar naira 500,000 ga kowanne daga cikin asalin jihar Zamfara su 21 da suka kammala karatun koyon aikin likita a bara. Ƙari ga kyautar mota sabuwa kar ga shugaban ƙungiyar ɗaliban mai barin gado Dr. Umar Ɗanbuba Muhammad Gusau. Jagororin kungiyoyi da kwamitotan da suka amfana da wannan karamcin dai sun yi godiya ga gwamna Bello Muhammad bisa cika waɗannan alƙawla da yi, suna mai bayyana hakan a matsayin abin ƙarfafa gwiwa matuƙa.
Ran da muka raba mota 158 ɗaya rana a gidan shi na Kaduna. Lokacin an ce gwamnatin Matawalle na ba da motoci ba abin mamaki ba ne.
Jamilu Ibrahim Gusau.